Na fito daga ɗaki, daga ni sai gajeren wando, burana a miƙe, sai ga 'yar maƙocinmu, wata budurwa ce haka ta balaga, kana ganin ta irin gajeren matan nan ne masu manya-manyan ɗuwaiwai da manya-manyan nono. Akwai fara'a a tare da ita. Tana gani na, wai yaya yaya, na jiyo. Zo in karɓa, na ce mata zo. Ta ƙara so ta tsaya. Na ce me kike so in baki? Ta ce duk abu mai daɗi in ka bani ina so. Na ce to shigo ki karɓa. Ta ce a'a, kai dai ɗauko min ina daga nan. Na ce ki shigo ɗakin mana in baki. Tana dariya ta ce a'a, ni dai ka bani, shiga ka ɗauko min ko mene. Na ce to ai wani abu ne zan baki na daban. Ta ce a'a. Na shiga ɗakin, na ce to leƙo ki gani. Ta leƙo ta tsaya. Na ce ɗan shigo mana, ƙafanki guda ɗaya za ki sa ɗaya a waje. Ta ce a'a, kai dai ne, kai dai miƙo min. Na zo da a wannan lokacin fa gindina a miƙe take a tsaye, gani da ɗan gajeren wando ba riga. Na matso kusa da ita, na ce kawo hannunki. Ta miƙo hannuna, ta miƙo hannunta, kanta ne a cikin ɗakin, jikinta a waje. Na ce kawo hannunki, tana miƙo hannun, na riƙe hannun, na jawo ta, ta ɗan riƙe bango tana turjewa. A can da na jawo ta kawai sai ta faɗo ta shigo cikin ɗakin. Na ja ta kawai na rungume ta. Tana mene ne, da Allah ka bari, ni dai bani abin da za ka bani ba sai ka rungume ni ba. Na kama ta da kokawa kawai ina shashafa ta, ina shashafa ta, tana ka bari mana, ka bari mana, za ka sa ni cikin wani yanayi. Kash, wayyo wayyo wayyo. A lokacin da na fara kama tula-tulan nonon nan, tana wayyo wayyo, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari. Ina na ci ƙarfinta, na ci gaba da shashafa ta, ina mammatsa ta, ina shafa ta, ina mammatsa ta, burana kuma yana taɓa mata wurin maranta, wurin gindinta. Ai ina ɗaga riganta saboda irin doguwar rigan nan ce tasu ta mata ta sa, ina ɗagawa ko na ga ko wando ba ta da shi. Ga durin nan shege, har wani ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi ya fara ɓullowa ta bakinsa, ga gashi na dagaje dagaje a durin. Na kwantar da ita, sai ta sa hannunta ta kare durin nata da hannunta guda ɗaya, ɗaya kuma hannun ta rufe idonta. Ita a na fito da burana, na riƙe hannunta da ta rufe durinta da shi, na kawar da shi kawai, na ɗora hannunta akan burana, ta riƙe buran kuma sai ta saki. Na ƙara ɗora hannunta akan burana, tana riƙe da buran nawa, ina soka mata yatsu yayin da idanunta suke a rufe. Ina soka mata can da ta saki buran kawai. Na kama buran kawai na luma mata a cikin durinta. Ta yi wani ajiyar zuciya da na soka mata. Ai kuwa haka na daddage na ci gaba da auna mata. Na yi mamaki da na ji durinta a buɗe, saboda yarinya ne na ga dai tana wasa da mutane, amma ban yi tsammanin cewa ana cinta ba. Kawai dai abin da ni na sani shine in dai mace ta balaga, to ko yaya in ka dace za ta iya baka duri, musamman ka haɗu da ita inda babu kowa, za ka mammatse ta. In kai sa'a ta baka duri, kamar dai abin da ya faru yau ɗin nan. To na tabbatar da zuwan da ta yi ta ga burana a miƙe, in ba 'yar iska ba ne ita irina, ai ya kamata a ce ta tafi. Amma tun da ta tsaya ne na gane cewa da lallai sai na ci gindin yarinyar nan. Haka na same ta ko na dinga auna mata ruwan bura, tana wayyo wayyo daɗi, wayyo daɗi. Na ci ta sosai. Bayan na ci ta ne na kawo, ita ma ta kawo. Ta tashi ta saki riganta, ta ce to ni bani abin da za ka bani. Dubban lokacin ni kuma na cire wando na ina tsirara, na ce ga bura nan ko na baki. Ta ce ba shi ba ne, kawai ka bani wani abu in tafi. Na ƙara kamo ta, na fara na ci gaba da shashafa ta, ina matsa mata turma turman ɗuwaiwan nan nata. Tana ka bari mana, ka bari, ka bari, ka bari. Ta riƙe burana tana ja min bura. Na ce in buran nan ta ƙara tashi fa sai na ci ki. Sai ta sauri ta saki. To na saki, bani abin da za ka bani. Na je na ɗauko wando na, na laluba cikin aljihu, na samu wasu 'yan canji. Na miƙa mata ta karɓa, za ta juya ta tafi, na ƙara kamo ta na riƙe nononta. Sai ta fara dariya, kun san mata da kuɗi. Tana dariya ina matsa nono. A haka na samu dai na fito da nonon ta wuyan riganta, saboda wuyan riga irin mai ɗan faɗin nan ne, wanda a karon farko har na ce ta nai mata ruwan farko. Ban fito da nonon ba daga cikin riga na mammatsa mata su, amma yanzu da yake ta ci kuɗi ba ta yi wani tirjiya ta hana ni ba. Na fito da nonon na tsotsan mata su, na tsotsan mata su sosai.
Tana riƙe da burana ita kuma. Bayan da na sha mata ne na ce mata, to yanzu abin da za a yi kawai, in kin samu lokaci ko wani lokaci in dai kina free, kawai ki ɗan zagayo mu riƙa gaisawa, daga nan kya karɓi bura mai daɗi. Ta yi dariya ta ce, wa ce ma buran kana da daɗi? Ba daɗi. Na ce a'a, ai ni ba ruwana da wannan, tun da dai baki kuka ba ina san da daɗi. Ta ce akan me zan yi kuka ne? Na ce mata ai idan bura ba ta da daɗi mata kuka suke yi. Ta ce to ni kan ba zan ma buran ka kuka ba. Muka ƙyalƙyale da dariya. Sai na ce mata, to yanzu ya za a yi, za ki dawo da yamma? Ta ce eh, idan ba na komai kamar bayan la'asar haka ko ƙarfe 3 dai kafin yamma ta yi zan zo. Na ce mata to ba matsala, sai na ganki. Hatta jiya za ta tafi ta dawo ta ƙara kama burana ta jamin ta jamin, ta ce sai na ci ƙaniyar wannan buran naka. Muka ƙyalƙyale da dariya, na rungume ta, sannan ta juya ta tafi. Ina kallon ta tana murguɗa min ɗoiwai. Na fito daga ɗaki, daga ni sai gajeren wando, burana a miƙe, sai ga 'yar maƙocinmu, wata budurwa ce haka ta balaga, kana ganin ta irin gajeren matan nan ne masu manya-manyan ɗuwaiwai da manya-manyan nono, akwai fara'a a tare da ita. Tana gani na, wai yaya yaya, na jiyo yanzu in karɓa. Na ce mata zo. Ta ƙara so ta tsaya. Na ce me kike so in baki? Ta ce duk abu mai daɗi in ka bani ina so. Na ce to shigo ki karɓa. Ta ce a'a, kai dai ɗauko min ina daga nan. Na ce ki shigo ɗakin mana in baki. Tana dariya ta ce a'a, ni dai ka bani, shiga ka ɗauko min ko mene. Na ce to ai wani abu ne zan baki na daban. Ta ce a'a. Na shiga ɗakin, na ce to leƙo ki gani. Ta leƙo ta tsaya. Na ce ɗan shigo mana, ƙafanki guda ɗaya za ki sa ɗaya a waje. Ta ce a'a, kai dai ne, kai dai miƙo min. Na zo da a wannan lokacin fagindina a miƙe take a tsaye gani da ɗan gajeren wando ba riga. Na matso kusa da ita na ce kawo hannunki. Ta miƙo hannuna, ta miƙo hannunta, kanta ne a cikin ɗakin, jikinta a waje. Na ce kawo hannunki. Tana miƙo hannun, na riƙe hannun, na jawo ta, ta ɗan riƙe bango tana turjewa. A can da na jawo ta kawai sai ta faɗo ta shigo cikin ɗakin. Na ja ta kawai na rungume ta. Tana mene ne da Allah ka bari, ni dai bani abin da za ka bani ba sai ka rungume ni ba. Na kama ta da kokawa kawai ina shashafa ta, ina shashafa ta, tana ka bari mana, ka bari mana, za ka sa ni cikin wani yanayi. Kashi wayyo wayyo wayyo. A lokacin da na fara kama tula-tulan nonon nan, tana wayyo wayyo, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari. Ina na ci ƙarfinta, na ci gaba da shashafa ta, ina mammatsa ta, ina shafa ta, ina mammatsa ta, burana kuma yana taɓa mata wurin maranta, wurin gindinta. Ai ina ɗaga riganta saboda irin doguwar rigan nan ce tasu ta mata ta sa, ina ɗagawa ko na ga ko wando ba ta da shi. Ga durin nan shege, har wani ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi ya fara bullowa ta bakinsa, ga gashi na da gaje da gaje a durin. Na kwantar da ita, sai ta sa hannunta ta kare durin nata da hannunta guda ɗaya ɗaya kuma hannun ta rufe idonta. Ita a na fito da burana, na riƙe hannunta da ta rufe durinta da shi, na kawar da shi kawai, na ɗora hannunta akan burana, ta riƙe buran kuma sai ta saki. Na ƙara ɗora hannunta akan burana, tana riƙe da buran nawa, ina soka mata yatsu yayin da idanunta suke a rufe. Ina soka mata can da ta saki buran kawai, na kama buran kawai na luma mata a cikin durinta. Ta yi wani ajiyar zuciya da na soka mata. Ai kuwa haka na daddage na ci gaba da auna mata. Na yi mamaki da na ji durinta a buɗe, saboda yarinya ne na ga dai tana wasa da mutane, amma ban yi tsammanin cewa ana cinta ba. Kawai dai abin da ni na sani shine in dai mace ta balaga, to ko yaya in ka dace za ta iya baka duri, musamman ka haɗu da ita inda babu kowa, za ka mammatse ta, in kai sa'a ta baka duri, kamar dai abin da ya faru yau ɗin nan. To na tabbatar da zuwan da ta yi ta ga burana a miƙe, in ba 'yar iska ba ne ita irina, ai ya kamata a ce ta tafi. Amma tun da ta tsaya ne na gane cewa da lallai sai na cikin ɗin yarinyar nan. Haka na same ta ko na dinga auna mata ruwan bura, tana wayyo wayyo daɗi, wayyo daɗi. Na ci ta sosai. Bayan na ci ta ne na kawo, ita ma ta kawo. Ta tashi ta saki riganta, ta ce to ni ba ni abin da za ka bani.
Dubban lokacin ni kuma na cire wando na ina tsirara, na ce ga bura nan ko na baki, ta ce ba shi ba ne, kawai ka bani wani abu in tafi. Na ƙara kamo ta na fara na ci gaba da shashafa ta ina matsa mata turma turman ɗuwaiwan nan nata. Tana ka bari mana, ka bari, ka bari, ka bari. Ta riƙe burana tana ja min bura. Na ce in buran nan ta ƙara tashi fa sai na ci ki, sai ta sauri ta saki. To na saki, ba ni abin da za ka bani. Na je na ɗauko wando na na laluba cikin aljihu na samu wasu 'yan canji. Na miƙa mata ta karɓa, za ta juya ta tafi na ƙara kamo ta na riƙe nononta. Sai ta fara dariya, kun san mata da kuɗi. Tana dariya ina matsa nono. A haka na samu dai na fito da nonon ta wuyan riganta saboda wuyan riga irin mai ɗan faɗin nan ne. Wanda a karon farko har na ce ta nai mata ruwan farko. Ban fito da nonon ba daga cikin riga na mammatsa mata su, amma yanzu da yake ta ci kuɗi ba ta yi wani tirjiya ta hana ni ba. Na fito da nonon na tsotsan mata su, na tsotsan mata su sosai. Tana riƙe da burana ita kuma. Bayan da na sha mata ne na ce mata to yanzu abin da za a yi kawai in kin samu lokaci ko wani lokaci in dai kina free kawai ki ɗan zagayo mu riƙa gaisawa, daga nan kya karɓi bura mai daɗi. Ta yi dariya ta ce wa ya ce ma buran kana da daɗi ba daɗi. Na ce a'a ai ni ba ruwana da wannan tunda dai baki kuka ba ina san da daɗi. Ta ce akan me zan yi kuka ne? Na ce mata ai idan bura ba ta da daɗi mata kuka suke yi. Ta ce to ni kan ba zan ma buran ka kuka ba. Muka ƙyalƙyale da dariya. Sai na ce mata to yanzu ya za a yi, za ki dawo da yamma? Ta ce eh, idan bana komai kamar bayan la'asar haka ko ƙarfe 3 dai kafin yamma ta yi zan zo. Na ce mata to ba matsala, sai na ganki. Hatta jiya za ta tafi ta dawo ta ƙara kama burana ta ja min, ta ja min, ta ce sai na ci ƙaniyar wannan buran naka. Muka ƙyalƙyale da dariya na rungume ta. Sannan ta juya ta tafi ina kallon ta tana murguɗa min ɗuwaiwai.